Ɗaurin baki, kana so ka yi wa wani mutum ɗaurin baki ka karɓi kuɗaɗe a hannun shi ko waye.
Yauwa, kin ga aikin nan naki don yau ma muke so za mu ƙarasa shi kamar yadda na yi maki bayani.
Mai yiwuwa mai gidanka ne ko mijinki ne, matarka ce ko uwar ɗakinka ce, ko waye duk wanda kake so ka yi mai ɗaurin baki nan take ka tambaye shi kuɗi.
Eh, kin gan shi nan akan na Rabi na Rabi ita ma dai yau muke so mu ƙarasa aikin nata yau. Kin gan su nan an ɗora su akan allon ƙarfe ana kan aikin.
Wannan sirrin idan ka yi wa mutum shi, in dai ka haɗa shi yadda muka yi ma bayani, ba ma sai ka je ka tambayi mutum ba, shi da kanshi zai kira ka ya ce ma wane ga kuɗi kaza, ka je ka yi abin da ya kamata.
To shi ne ma za mu ƙarasa shi yanzu insha Allahu.
Wannan sirri ne na ɗaurin baki na yankan shakku, ƙaɗa'an ne wannan sirrin. Eh, ka san akwai sirri wanda in ka yi shi za a ce to in an kammala aikin ka je ka tambayi mutum zai ɗauki kuɗin ya baka. To wannan sirri ne wanda mallaka ne, rinjaye ne kuma ɗaurin baki ne. In dai ka yi shi, to duk wanda ka yi wannan sirrin a kan shi da kansa zai kira ka ya ce ma wane ga kuɗin nan. Wannan sirri ne mai kyau. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka. To muna godiya ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, mutanen Kamaru, mutanen ƙasar Libya, mutanen Cote d'Ivoire. Muna godiya mutanen Saudi Arabia, duka muna godiya ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Izinin wannan sirri kai mana subscribing, kai mana liking. Eh, ta iya yiwuwa akwai wani mai gidanka yana da kuɗi, uban gidanka ne, amma baya son baka kuɗi. Ko zakka ya fitar sai dai ya ta aikenka kana kaiwa, kai ya barka ba ko sisi. Ko kana da mata tana da kuɗi amma ta ƙi baka kai abin da ya kamata. Ko kana da mahaifi kana so ya ɗauki kuɗi ya baka kai sana'a ya ƙi baka. Ko waye duk wanda kake so ka karɓi kuɗi a hannun shi, ko kuma kana bin wasu mutane ko wani mutum bashi amma ya hana ka wannan bashin. Ko kuma wani mutum na bin ka wasu kuɗi ya uzura ma rayuwarka kai kuma ba ka da shi. To wannan sirri ne na ɗaurin baki sadidan ƙaɗa'an. Eh, kalfiyan ne wannan sirrin. In dai ka aikata shi yadda ka ji mun yi bayani, to garanti ne buƙatar ka za ta biya. Wannan sirri ne wanda sirrin Fatiha ne. Eh, sirri ne na Fatiha. Eh, Fatiha dai wannan wacce in za ka yi sallah sai ka karanta ta. A samu baƙar takarda a rubuta Fatiha wannan aya bakwai ɗin. Duk aya ka saka sunan wanda kake so. A naɗa layar a ɗaura jikin carbi. Sai a yi lazumin Fatiha ƙafa 12,000. Eh, Fatiha ƙafa 12,000. Da ka kammala wannan lazumin, a samu abin yanka a yanka a yi sadaka. Eh, duk wanda ka yi ma wannan aikin awanni ne, ba wai kwanaki ba, awanni ne zai neme ka da kanshi. Eh, da kansa. Izinin wannan sirrin kai mana subscribing, kai mana liking. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.